A wani al'amari wanda a iya cewar ya zo da bazata, a Juma'an nan 27 ga watan Yuli na shekarar 2025, shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa mai mulkin Najeriya kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da ajiye mukamin sa nan take. Ganduje, wanda tsohon gwamnan Kano ne dai, ya bayyana cewa dalilai irin na rashin lafiya su ne suka tilasta masa ɗaukar wannan mataki domin dai ya ba da hankali domin neman isasshen lafiyar da zai ci gaba da gudanar da rayuwarsa ta yau da gobe. To sai dai abin tambayan da ya a wannan gaba shine, a baya me ya faru da Ganduje? Ganduje dai da ke zaman tsohon gwamnan Kano har kashi biyu, al'amura na ƙalubale da kuma zarge-zarge da yawa sun faru a kansa. Wanda a cikin watan Agusta na shekarar 2023, a lokacin da jam'iyyar ke tsaka da rikici, aka tabbatar da shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa bayan da ya kammala aikinsa a matsayin gwamnan Kano daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 har karo biyu. Duk da yake dai a cikin takardar da Ganduje ya ambata cewa dalilai ne na rashin lafiya suka tilasta masa ɗaukan wannan mataki na ajiye aikin nan take. Wasu majiyoyi na kusa daga ɓangaren shi Ganduje sun bayyana cewa yanayin yadda siyasar ta zafafa shine ya tilasta wa Gandujen ɗaukar wannan mataki. Zarge-zarge na badakala da kuma wadaƙa da kuɗaɗe na ɗaya daga cikin abin da suka tilasta wa Gandujen ajiye mukamin nasa, yayin da aka rawaito cewa wasu manya-manya a jam'iyyar ta APC sun fara nuna bore kan yadda Gandujen ke gudanar da jam'iyyar, har ma dai da yadda ake kashe kuɗaɗen jam'iyyar. Kai tsaye dai 'ya'yan jam'iyyar na birnin tarayya Abuja sun yi zargin cewa kuɗaɗen da aka sanya domin shiga 'yan takara zaɓuka mabambanta sun yawan gaske, wanda hakan ya haifar da zarge-zarge a kan shi Ganduje. Ajiye dai wannan aiki da Ganduje yi na shugabancin jam'iyyar ta APC mai mulkin Najeriya na ƙasa wani yanayi ne da a iya cewa an motsa gaba, amma dai har ya zuwa yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da sauraron yadda za ta kasance. Har dai zuwa yanzu jam'iyyar ta APC bata ce komai ba dangane da batun ajiye shugabancin na Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar ta ƙasa. Wani al'amari da zarge-zarge ke ci gaba da ƙaruwa cewa akwai dai abubuwa mabambanta akan Gandujen. Tsawon lokacin da Gandujen ya shafe a matsayin shugaban jam'iyyar APC da ta ƙasa na da alaƙa da zarge-zarge da kuma dakatarwa har ma dai da kisa-kisai a kotu, waɗanda aka yi zargin cewa a lokacin da yake shugabancin ne hakan ta faru. Musamman ma dai yadda wata babbar kotun jiha a cikin watan Afrilu na shekarar da ta gabata a nan Kano ta yi wani umarni cewa Gandujen da kada ya ƙara bayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyyar ta APC. Biyo bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da 'ya'yan jam'iyyar a nan Kano tun daga mazaɓarsa ta Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofan suka yi a kansa. Duk da yake dai a can birnin tarayya Abuja, wata babbar kotun tarayya ta kori wata ƙara da ta nemi da a tsige Gandujen tun a baya a matsayin shugaban jam'iyyar ta ƙasa, ƙarar da shugabannin APC na arewa maso tsakiya suka shigar. A halin yanzu dai babban abin saurare lokaci yadda wannan lamari zai kasance. Sai dai idan aka ɗan koma baya, a ranar 15 ga watan Agustan shekarar da ta gabata ne tsohon shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zargin cewa da a wadda a wancan lokaci biyo bayan zanga-zangar nan da aka gudanar da ta yi da har ta kai ga gwamnatin Kano ƙarƙashin jam'iyyar adawa NNPP ta tabbatar da cewa takardun ƙarar tuhumar da ake yi wa Ganduje sun ɓata a babbar kotun ta nan Kano, wannan ko kaɗan ba shi da tushe. Har ma dai Gandujen a wancan lokaci ke bayyana cewa gwamnatin Kano ta fito kawai ta faɗi haƙiƙanin abin da ya faru. Cikin wata sanarwa da a wancan lokaci ta sakataren yaɗa labaran Gandujen Edwin Olofu ya bayyana cewa batun da ake yi cewa wai yayin zanga-zangar an sace takaddun ƙarar tuhumar da ake yi wa Gandujen, wannan ko kaɗan ba shi da tushe ballantana makama. Gwamnatin Kano ce dai tun a wancan lokaci ke zargin Ganduje da matarsa Hafsatu, har ma kuma da ɗansa Umar Abdullahi da ƙarin wasu mutum biyar kan tuhume-tuhume a gaban babbar kotun ta jiha, waɗanda suka haɗar da almubazzaranci da kuɗin jama'a a lokacin da Gandujen ke a matsayin gwamnan Kano na shekaru 8. Sai dai gabanin haka, a ranar 9 ga watan Agustan shekarar da ta gabata, gwamnatin ta Kano ta shirya wasu ƙarin tuhume-tuhumen a kan tsohon gwamnan na Kano Ganduje da kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na Kanan zamanin Ganduje Murtala Sule Garo da kuma wasu mutum biyu. A cikin tuhume-tuhumen dai an kuma zargi Lamini Sani da kuma Muhammad ta kai, waɗanda aka tuhume su tare da waɗancan mutane da zargin cin amana da kuma cin hanci da rashawa. Gwamnatin ta Kano dai na zargin Gandujen da jama'a sa da yin almubazzaranci da kuɗaɗen ƙananun hukumomi 44 na jihar Kano a lokacin da ludayinsu ke kan dawo.
Haka zalika kimar kuɗin da ake zargin su ya kai naira biliyan 57 da miliyan 400 da aka yi zargin cewa an zuba waɗancan kuɗaɗe a asusun bankuna da dama, wanda gwamnatin ta Kano ta yi zargin cewa daga nan kuma an canza su zuwa daloli. Har ma dai ta cikin wancan zargi da gwamnatin ke yi, ta bayyana cewa shi Murtala Garo ya sayi wasu gidaje a can ƙasar Dubai, duka dai a zarge-zargen da ake yi cewa da kuɗi ne irin na jihar Kano. Ƙari dai sun haɗar da wasu gidajen mai a kan titin bypass da ke nan Kano. Gwamnatin Kano dai ta bayyana cewa ta tanadi shaidu 143 waɗanda za ta gabatarwa da kotu kan waɗannan tuhume-tuhume da suke yi wa Gandujan. Sai dai daga bisani wani tsohon mai baiwa tsohon gwamnan na Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shawara ya yi ƙarin haske.
To, kana tare da Honorable Mu'azzam Madaki Marafa, tsohon babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan harkokin wasanni na jihar Kano.
Gashi yanzu an samu labarin cewa Ganduje ya sauka daga kujerar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Za mu so mu ji, shin wannan labari da gaske ne?
Eh, ƙwarai kuwa, da labari ne wanda tun ɗazu da mu ma yana ta ishe mu, muna ta tattaunawa da jagorori, kuma daga ƙarshe dai magana ta tabbata cewar dai ya rubuta takarda ya ajiye aiki.
Shin me yasa shi ajiye wannan aiki kwatsam a daidai wannan lokaci?
Eh to, ka san duk lokacin da aka ce mutum yana jagorancin abu, dole da ƙalubale ta nan ta nan ta nan. To duk irin wannan sukan iya ba wa mutum tunanin ya haƙura kawai ya aje abu, musamman ko a irin jam'iyya. Ita jam'iyya ta gaji dama kullum rigingimu a cikinta. To kuma a gogewa irin tasa da ƙwarewa irin tasa, in ya tsaya har aka kai gaɓar rigimar mai bi, yana ganin za ta iya kawo wani saɓani daban. To irin wannan zai iya tunanin ya sauka. To wani lokacin kuma da tunanin shi kansa abubuwan da suke gabansa, duk irin wannan za su iya bashi tunanin ya haƙura ya ƙyale su zo su zama iyaye a cikin tafiya.
Bayan ya sanar da cewa ya sauka, shin an samu wani bayanai daga su wato jagorori na jam'iyyar a matakin ƙasa?
A daga matakin ƙasa ai ba wani bayani illa kukan da suke yi na basa da buƙatar ya sauka, wanda da an samu nasara a kansa da ba zai saukan ba. To amma tun da ya tabbatar da sai ya saukan don ya ga ya ba da dama don ya huta, to kaga bayan da za su.
Kun samu wasu bayanai daga fadar shugaban ƙasa, shin shugaban ƙasa zai amince da saukar tasa ko kuma ba zai amince ba?
Eh to, wannan dai ba mu samu ba, amma dai ta gefe muna ta ɗan jin labarurruka kamar irin shugaban ƙasa baya da buƙatar hakan, baya ma da buƙatar hakan. To muna samun wannan labarin.
Wato yana so ya ci gaba da aiki da shi a matsayin shugaban jam'iyya kenan.
Yana so ya ci gaba da shi a aiki da shi a matsayin shugaban jam'iyya, kamar yadda jagororin jam'iyyar su ma suke son ci gaba da tafiya da shi har lokacin da za a zo gabar da tenuwa ta ƙare ya sauka, su ma su sauka. Wannan shine buƙatar su, su ne abin da suke da sha'awa.
Al'ummomin garuruwa da dama ne da ke cikin wani yanki na ƙaramar hukumar Rijau ke kai komo game da wasan ɓuya da suke tsakaninsu da barayin daji. Wani daga cikin masu hawan tsauni domin ceton rai da ya nemi na saka ya sunan shi ya mini ƙarin bayani.
Mu mazaunin garin da ke kusa da gindin dutsen, sunan garin Warari. Bandits ɗin in suka hito sai mu haye dutsen. Garuruka kam ko ba su mun yi gari 10 ko 20 wayanda ke haye dutsen. Akwai Sulubawa, akwai Rigit, akwai Katau. Dalilin mu tsira daga bandits, muna cikin yanayi gaskiya wanda halin inda ya kai inda ya kai.
Yanzu kwana nawa kuka yi saman wannan dutse?
Da mun je mun kwana, da mun ga gari ya waye, mun ji labarin sun wuce wani bis, kuma da sahen kuma muna can, sai dai kuma da dare kuma sai mu gangaro a zo a yi abinci, sai mu koma mu kare hayewa. To yanzu ga da sahen gane da muka ji labarin sun dan hito sun baka kin baya, shi yanzu ga na mata na ta gangaro, mun gangaro gaba ɗaya cikin gari, yanzu an zo a yi abinci.
Kun shahe kwanaki nawa kuna wannan kai da kawowa?
Kwanan mu ya kai 3 yanzu haka.
Hukuma ba ta da labari ne?
Ka magana da nake ga maka nan Wararin gajiya ma'aikatan namu ma sai da suka ci to gaskiya ko yayi rijau saboda abun ya fi karhin su.
Su 'yan bindiga in suka zo me suke muku?
In suka zo suka ci mana sai su kwashi shanu su bubuge ɗakunan su gona baje, sun ga mutum kuma sai su ɗauki mutum su wuce da shi. Angon Tamaha an kashe mutum ɗaya, angon Shari'a an kashe wani malami guda jiya.
Tun yaushe ne wanga lamari yake faruwa a wajen?
Tun shekaran jiya ne suka hito, ina na ma an kashe mutum guda. Da yanzu haka gashi na yanzu duk an gangaro da dama ne, yanzu haka za mu shiga ƙauyukan mu. Saboda abin da ke sa na hawan tsaunuka nan, wayanda ba su da kuɗi ba su da zarafi haka wanda za su Hau mashin ko su shiga mota su je birni haka, to sai su je na tsaunin ga kusa da gida, sai a hai, sai a ji a samu buya, sai mu ɓoye, to har in suka wuce, to sannan sai mu gangaro gidan.
Zai yaushe za koma kan dutsen?
Idan muka ji labari sun zo, to sai a koma. In ba mu ji labari ba, to muna nan jinga Warari. Yanzu haka ga mata ma gida za su koma yanzu haka, mata suna da dama. Taimake mu da Allah dan samun hannu a saka mana ma'aikata da Allah. Bandin da suka hito mashin sun kai kusan 200 ko 300 haka, suna da dama. Har sun fara da sojoji bangi, har sun kai sojoji.
Shi ma wannan magidaci yana ɗaya daga cikin su, ya sanar da ni cikin irin halin da suke ciki.
Muna da yawa kauyuka, muna da dama ko kauyuka akwai gidajen kambari da dama da muke hawan dutse. In muka ji labari suka to sai mu haye dutse, in muka haye dutse sun gangaro sai mu dawo kuma gida. Gaskiya muna cikin wani hali, muna da ɗan dama dama inda mun ji labari yanzu suna sashin Takaba ɗin da shiyan Maburiya sun yi ta can.
Zuwa yanzu akwai wasu mutane naku da suke ga hannunsu?
Eh, to lallai ba su ɗauke mana mutum ko guda ba, amma sun kashe mana mutane da dama, sannan kuma shanukai mu kan gaskiya an kwashe mana shanukai sosai.
Kamar shanu nawa suka kwasa tun lokacin zuwa yanzu?
Ai ba mu iya ganewa tunda kauyuka na yawa. Fatan mu daga wajen gwamnati muna fita a kawo mana jami'an tsaro, saboda jami'an tsaron ga namu na Gulbi ma sun yi ƙoƙari gaskiya.
Da na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Neja, ya san da ni cewa zai bincika kuma ya tuntuɓe ni. Sai dai har lokacin da nake kammala wannan rahoto ban sake ji daga gare shi ba, duk da yawan kwala mishi kira da na ta yi.
Iyayenmu, malamai, musamman shugaba Sheikh Ibrahim Khalil da sauran iyaye da 'yan uwa da abokan waɗannan 'ya'ya namu, sai kuma manyan baƙinmu na yau wanda suka wakilci mai girma gwamnan jihar Benue, wanda ya so ya zo wannan guri, to amma kamar yadda shugaban tawaga advisor ya magana, Alhaji Muhammad Baba, an yi shawara a turo su saboda su ma 'yan asalin jihar Kano ne wanda aka haife su, aka tashi, suka tashi, suka girma, suke kasuwancinsu, har ma Allah ya sa wasu su suka samu mukamai a cikin gwamnatin jihar Benue. Ya sa ya shawara cewa su zo kafin ya samu, kuma in Allah ya yarda an kwana biyu shi ma zai zo wannan guri. Masu girma shugabannin wannan tawaga, junan da kuke gani ta ɓangaren gwamnati dai, sakataren gwamnati ne da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da sauran jami'an gwamnati wanda suka rako mu wannan guri. Waɗannan, kamar yadda na faɗa, iyaye ne, musamman shi Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yake shi ma tun da aka yi wannan abu jiya muke tare, muna ta yanda za a yi a tafi a je a birne waɗannan bayi. Sauran mutane da kuke gani 'yan uwansu ne matasa da abokansu da yayyi da ƙannai, mazansu da matansu. Waɗannan bayin Allah yara, kamar yadda aka yi bayani, sun tafi wannan jiha a ƙoƙarin ba su zauna ba. Kuma na yi magana ya fi sau biyar a jiya, sau biyar da gwamnan. Bayan ma na aje waya ya ƙara kira, lokacin kuma muna magana da malam, sai ya nemi SSG, aka ba shi namba, da kansa ya bugo wa SSG, yana kuka, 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 ina SSG, kuka yake yi a waya. Sai da aka taho aka dawo aka ba mu waya muka sake magana. Wannan yana nuna muku cewa Dukkan shugabanni sun damu akan wannan abu. Kuma banda wannan, muna godewa su kansu jami'an tsaro, musamman shugabanninsu da suke Abuja. Tun da aka yi wannan abin, kamar yadda kuka ji, National Security Advisor, wato mai bawa shugaban ƙasa shawarwari kan harkar tsaro, bai yi bacci ba, Alhaji Nuhu Ribadu. Tun shekaran jiya ake abin nan da daddare, har jiya da safe, har jiya lokacin da muka dira a babban masallacin Juma'a na Abuja, yana can da sauran dakarun tsaron Najeriya ana jiranmu. Shi ya turo jirgi aka kwashe mu da wasu daga wakilan wannan, wato families ɗin da aka samu wannan abu. Haka muka je muka yi musu jana'iza, muka tafi gaba ɗaya a cikin daren nan muka kai su masaukinsu na dindindin. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Duk wanda ya ba da gudunmawa a kan wannan, muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Ina ƙara kira ga 'yan uwanmu matasa da 'ya'yanmu da jikokinmu a ƙara haƙuri. Wannan ibtila'i da ya same mu, kamar yadda kuka ji, muna nan muna yin duk abin da za mu yi sai mun ƙwato musu haƙƙinsu. Musamman magana diyan nan da ake magana. Diya dole ce, ta zama dole a biya diya na waɗannan mutane. Wannan haƙƙuna an same su, za mu yi su. Wannan baƙi da aka turo tun daga Benue da kuma waɗanda suka zo tun daga Abuja, muna gode muku, kuma a isar da godiyarmu ga wannan gwamna da kuma shi kansa mai ba shugaban ƙasa shawara harkar tsaro. Mun gode ƙwarai da gaske. Muna amfani da wannan dama mu ƙara wa iyaye ta'aziyya. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Kabarurrukansu guda biyu mun sa a rubuta suna, yadda in an zama zaman makoki za mu kwashe ku gaba ɗaya ta shugabancin Sheikh Ibrahim Khalil, za mu je ku yi musu addu'a insha Allah. Daga wannan guri Sheikh Ibrahim Khalil zai wuce mana gaba, za mu je ɗaya gurin domin can ma a yi addu'a ga 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya ba mu haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so na sanar da iyaye, in Allah da gwamnati za ta zauna, za mu duba hanyoyi da za mu taimake ku baki ɗaya. Idan suna da aure da 'ya'ya, za mu zauna mu fito da tsarin da za mu yi domin mu ci gaba da tallafa wa iyalinsu. Kuma iyaye da kuka yi rashi, mu ci gaba da tallafa muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.